Tirƙashi a yanzu haka dai Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya shigar da wata sabuwar ƙara a babbar kotun tarayya, inda babbar kotun tarayya da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya shigar da ƙara gabanta, inda yake neman kotun ta hana a kama shi, sannan kuma a mayar da shi gidan sarki na Ƙofar Kudu a matsayin Sarkin Kano. Kotun dai ta ɗage zamanta a yau Juma'a, sannan kotun ta saurari ɓangarori biyu na shari'ar, inda masu ƙarar suka ƙara har da buƙatar take wa Sarki Aminu Ado haƙƙi da kuma neman kada wanda ya cusguna masa. Lauyan gwamnatin jihar Kano Mahmud Magaji ya yi suka kan wasu daga cikin buƙatun da masu ƙara suka nema, sannan ya nemi kotun ta yi watsi da su. Alƙalin kotun Amo Beda Simon ya ɗage zaman, inda ya ce zai sanar da ranar da zai yanke hukunci akan abubuwan da ɓangarorin biyu suka nema. A ci gaba da wannan dambarwa ta masarautar Kano, ranar 11 ga watan nan na Yuni ne ake sa ran babbar kotun jihar Kano za ta saurari ƙarar da Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi ya shigar, inda yake neman jami'an tsaro da kada su kama shi ko aiwatar da duk wani nau'in cusgunawa ko fitar da shi daga gidan sarki na Ƙofar Kudu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka zaɓa shugabanni na gari. Amin summa amin.